Amma magana shine dan ka zo ka ce wai Kawu Sumaila wai ya tsaya yi abin, ai al'umma Kano ta Kudun akan haka suka zaɓe shi. Wannan abin da Kawu Sumaila yake shi al'umma suke so. In kuma za a yi zaɓe so dubu ci dubu, kowa mun san abin da ya sa a budget. Ka jira ɗaya bayan ɗaya, muna jira daga cikin yaran su wani ya ƙara dawowa ya taɓa Kawu Sumaila. Za mu ɗauko budget ɗin, kowa za mu faɗi abin da ya sa a cikin budget ɗin, kuma ije iko a koma mazaɓinsa, al'ummarsa su je su duba su gani abin da ya sa ɗin ya yi. Ka zo kana magana wani ɗan majalisa ya bayar da buhun shinkafa. Kawai an maida al'ummar mu dabbobi da kamun ci kawai mu tafi ban ɗaki, ba mu da future. Kowanne yanki suna zuwa suna gina future al'ummar su, mu sai dai ginin ci. Mun zama ma ba mu da basira, ba mu da ilimi, jahilci ya yi wa al'ummar mu yawa. Kawai sai dai a baka buhun shinkafa a raba kwano uku uku, a turo ma da 10,000 20,000. Kawai shikenan abin da al'ummar mu za mu ci gaba da zaɓe mu yi. To magana ce ake ta takarar gwamna. Akwai wani wanda duk kaga wannan abin da ake yana nan yana Abuja yana danna kuɗi zai zo yi takarar gwamna a APC. Allah ya kai mu lokaci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable Anas Abba Dala, ga wasu al'amura da aka ga sun taso a jihar Kano ko ake zargin kun taso da su domin yunƙurin ku ko ƙoƙarin da kuke na lallai sai kun ga bayan shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wai me yasa idan za ku shiga wannan jam'iyya ta APC ba za ku shiga a ƙarƙashin jagorancinsa ba domin a samu ci gaban da ya kamata, lallai sai kun ga bayansa a jam'iyyar kafin ku shiga?
To, na farko ina so in shaida wa dukkanin al'umma, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da gwamnatin jihar Kano ba ta da alaƙa ta nesa ko ta kusa da kora da shugabancin jam'iyyar APC na mazaɓar shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje suka yi. Gwamnatin Kano kwata-kwata ba ta da alaƙa da harkar da ta shafi APC har ta kai da za ta sa a kori Ganduje. Zarge-zarge suka yi, sun zarge shi akan cin hanci da rashawa wanda yake gaskiya ne, gashi kowa yana gani. Ba ma mutumin Kano ba, duka duniya in dai kana jin yaren Hausa kaga ana miƙa Ganduje dala yana sawa a aljihunsa, ana cewa na ɗan kwangila wane, na asibiti wane, na hanya guri kaza. Wannan ba wai mutumin Kano ba, duk duniya in dai kana jin yaren Hausa to kaga Ganduje. Sun zarge shi da rashin zuwa mazaɓarsa, bai san me ake ciki a mazaɓarsa ba, rabon da ita ka mazaɓar nan tasa sama da shekara 20 da wani abu, ba abin da ya shafe shi. Bai san waye shugaban mazaɓar ba, bai san me ake ciki ba, ba abin da ya shafe shi. Da haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ko gwamnatin jihar Kano ba ta da alaƙa da harkar APC. To ina ma APC take a Kano? Da ma za a zo a zauna ma a yi magana ma wani wai an tsaya a nema wani abu. Ai ba ma APC, ina APC? Abu ɗaya ne kawai ya rage musu, wannan shugabancin jam'iyyar da yake yi shi kaɗai ne, amma APC a Kano kwata-kwata babu ita. Su a 'yan APC ai waɗanda suka rage a APC marasa cin zaɓe ne.
A baya kun yi
Ɗaya bayan ɗayansu in ka je kowanne a akwatinsa bai iya cin akwatinsa ba. Da yawansu ma ban san a inda za su yi zaɓen ba. In ka ce ina ne akwatinka, a ina zan je in dangwala ƙuri'a, bai sani ba. Su suka rage a APC, su waye suka rage a APC? Ai ba kowa a APC. Ai al'umma inda suke, al'umma suna Kwankwasiya, al'umma suna gwamnatin jihar Kano, masu cin zaɓe suna Kwankwasiya. Shine magana. Amma ina ma 'yan APC ma a Kano? Babu su, ai duk babu su. Ka je ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya tun daga kan Gandujan zuwa waɗanda suka zagaye shi, waye iya cin akwatinsa? Babu. Shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci local government ɗinsa ba. Shi Gandujan bai ci mazaɓarsa ba, bai ci akwatinsa ba. To ya rage a wani APC mai wanda ya rage ɗan siyasa?
Matan da ya ci shugaban ƙasa ai yayi babban aiki.
To ai shugaban ƙasar ma da aka yi zaɓe, to shugaban ƙasar da aka yi zaɓe Tinubu ma a Kano ai bai ci ba. Kwankwasiya ce ta ci shugaban ƙasar ma. Ba su da kowa. Ba ta lokaci ne ma ka tsaya kana magana wani APC a Kano. Ai ga zahiri. Ai wannan a buɗe ne. Suna da gwamnati, muka zo ba mu da gwamnati muna ƙar.
Muka yi fata-fata da su muka kori. Allah ya taimake mu, muka yi fata-fata da su muka kore su. Tun suna lissafawa ɗaya, biyu, uku, har suka kasa lissafa, suka tafi da ɗaiɗai da ɗaiɗai, wancan inan, wancan inan. Yau wani yana magana wata APC a Kano.
Wai cewa kai kun kaga ku koma jam'iyyar ta APC domin a ita ke mulki a ƙasa, kuma dama kun yi kirarin ba za ku koma ƙarƙashin shugabancin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, wai me yasa?
Kaga, ko mu koma wata APC ko ka a koma APC, ita siyasa da al'umma ake yi. Ai Shata ya gama magana, ice yawan mutane shine kasuwa. Ni ka raba ni da tarin rumfuna. Ai gurin da ba al'umma ai sunan gun kufai. Ai APC Kano Gandujiya kufai ce, ba kuwa. Kana kallo fa irin tarar da aka yi masa daga Abuja da izo wai zai yi taron sulo ne ko zai menene, gaba ɗaya mutanen ba su fi su 80 ba. Alhaji, kana kallon Nasiru Gawuna yadda izo, da kansa ya leƙo ta saman mota, amma da kansa ya koma. Ya leƙo ya ga ba kowa, ya kuma leƙo ya ga ba kowa, da kansa. Kana ganin yara masu waya irin harkokin nan naku sai su sa zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yadda al'umma sama da miliyan miliyan, shi kuma sai a sa Nasiru Gawuna da kansa ya koma cikin mota ya zauna. Tsayuwar ba za ta yi ba. Ai ba kowa APC a Kano, ba kowa, kuma ba za su ƙara gane ba kowa ba sai Allah ya kai mu wannan zuba zaɓen nan da za a yi ba. To a nan za su ƙara gane cewar ba su da kowa a ƙasa. Domin me? Gwamnatin jihar Kano yanzu ba ta sai da masallatai, gwamnatin jihar Kano yanzu ba ta sai da asibiti, gwamnatin jihar Kano ba ta sai da makarantu, gwamnatin jihar Kano ba ta yanke burtali, gwamnatin jihar Kano ba ta yanke kuɗin albashi, gwamnatin Kano ba ta cin kuɗin 'yan fansho, gwamnatin jihar Kano ba ta ba wa yara matasa ƙwaya su je su daba, gwamnatin jihar Kano ba ta zuwa gaban bakin rumfar mutum kamar yadda aka dinga yi a ƙofar Wambai, aka dinga yi a kasuwar Kwari, aka dinga yi a Jambulo a tsohuwar gwamnatin Ganduje, a je gaban bakin rumfar ka sai ka siya miliyan 10, miliyan 6, miliyan 8, miliyan 20. Gwamnatin Kano a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf kwata-kwata ba a yin wannan. Mutumin karkara ba a ƙwace masa gona, mutumin karkara ba a ƙwace masa burtali. Dama mu 'yan birni, ka dawo daga makaranta ka tafi kasuwa, mutanenmu na karkara ka dawo daga makaranta ka tafi noma. To nan sai suka shigo cikin gari, sai suka dinga yanka bakin rumfan mutum a ƙofar Wambai, a kantin Kwari, kasuwar Kwari ta Kano, da ƙofar Wambai, kasuwar ƙofar Wambai ta Kano, da kasuwar Alhaji Abubakar Rimi ta Kano. Sai su zo gaban bakin rumfarka lokacin gwamnatin Ganduje, sai a siyan ma naira miliyan 15 ko miliyan 8 ko miliyan 9. Shago ne ga kayanka a ciki, amma gaban bakin rumfarka za a zo a yanka a ce sai ka siya. Sun yi wannan ya fi dubu. Masallaci wanda yake da tarihin shekara 200 suka zo suka yanka suka dinga ba kansu. To yanzu gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf gaba ɗaya ba a yin wannan.
Akwai zarge-zarge da ake na cewar har yanzu kuma gwamnatin a matakin jihar Kano da ma a iya cewa wakilanku da suke Abuja kun kasa tsaya ku abin da ya kamata. A baya bayan nan an ga yadda shi gwamnan jihar Kano yake koka game da rashin amana a tsarin naku. Sannan kuma ɓangaren majalisu an ga yadda wasunku suke tatta da jijiyoyin wuya, ana ganin abin da ya kamata su yi ba shi suke ba, suna ɗebo abin da a iya cewa wannan dan kansu ne ko dan gyara nasu tsarin ba dan al'ummar da suke wakilta ba.
To na farko,
Wai jagorancin naku ne ya fara ƙasa ko yaya ne?
To na farko akan maganar da kai na majalisu, ɗan majalisa dai daga nan jihar Kano wanda ya fice, wanda kakarsa ta yi kuka ya fita akan kare al'umma da manufofin yankin Arewa shine Distinguished Senator Kawu Sumaila. Na farko dai Kawu Sumaila duk jihar Kano kafatan ɗinta, ko a APC ko a wacce irin jam'iyya kake, babu wanda ya isa igaya masa National Assembly. Ya je ɗan majalisar wakilai sau ɗaya, ya je ɗan majalisar wakilai sau biyu, ya je ɗan majalisar wakilai sau uku, ya kuma cin ɗan majalisar wakilai na huɗu, bai shiga majalisa ba, su Ganduje suka je suka ba da kuɗi aka ƙwace. Ya ci sanata a primary election, Ganduje ya ibi mutane suka hau saman bene suka ƙwace. Ya yi SA na shugaban ƙasa akan National Assembly, kuma a National Assembly ɗin nan ma a matsayin principal officer yake zuwa, yana daga cikin principal officer. Sannan Kawu Sumaila yana daga cikin mutum uku Waɗanda suke kafa shugabancin majalisa su suka yi Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, yana daga cikin kwamandan yaƙi waɗanda sai da suka yi Aminu Waziri Tambuwal. Da haka ba wani mutum wanda zai zo i buɗe wa Kawu Sumaila ido akan harkar da ta shafi majalisa. Magana ake yi ta an cutar da yankin mu na arewa, magana ake ta an cutar da musulunci, magana ake ta cewar duk waɗanda za su zo su kare ko su soki abin da Kawu i faɗa, ka je ka kai wanne irin kallo al'umma suke musu. Kawu Sumaila ya fito ya ce gaskiya ne a budget ɗin da aka yi. So da aka harkar budget an cutar da yankin arewa, an cutar da musulunci, an cutar da musulmai. Amma me ya janyo? Wasu daga cikin al'umma 'yan tsirari su suke amfana daga halin da daga cikin wannan harkar budget ɗin. A arewacin Najeriya ake kidnapping, a arewacin Najeriya ake duk wata musifa da ka sani yanzu tana arewa. Duk wani kaskanci da ka sani yanzu yana arewa. A arewar ma kuma a ina babu inda aka fi ɗaukar kaskanci irin North West, ƙasar Hausa Fulani. A nan za a yi garkuwa da yaro kafin a kawo kuɗi, in ba a kawo kuɗi ba an kashe wasu mutane. Wancan ya to daga South South, wannan ya to daga ƙasar Inyamurai, wannan ya to daga ƙasar Yaraba, sun je sun haɗa kai, kowa ya je ya danna wa yankinsa kuɗi. Amma mu nan ba mu da komai, ba mu da kowa. Amma waɗannan mutanen suka zo suka zauna sabida me? Kawai sabida buƙatar su za ta biya, ɗan abin da za a ba su bai taka kara ya karya ba. Sun yadda gaba ɗaya arewa ta ruguje, sun yadda gaba ɗaya arewa ta mutu. A ci gaba 'ya'yan al'umma su ci gaba da kwana a titi, ilimi ya ci gaba da lalacewa. Su dai inda 'ya'yansu za su rayu, su ma za su rayu, to ba su da matsala.
Cewa ke fa wakilcin nan kowa yana yin shi ne bisa yadda zai iya ƙarƙashin yadda al'ummar da yake wakilta suke buƙata. In dai ana samu ɗin kuma a zuwa yi abin da ya dace ɗin koya ne, me yasa shi ba zai yi a hankula a ci gaba da kawo al'umma abubuwan ci gaba
To me isa kana Abuja? Bari ka ji. To me isa kana Abuja za ka je ka sa naira tiriliyan, ka sa biliyan, ka sa biliyan, sai ka ebo ɗan tsirarin mutane, ka ebo ɗan wani abu ɗan kaɗan, saboda kana amfani da talaucin al'umma da jahilcinsu, sai kuma ka zo ka jera musu 'yan jaridu ana yi ma tafi ana cewa ba sama da kai.
Kun jira kun ga hakan za a yi a shi budget ɗin da aka
Ai kaga bari ka ji in gaya ma, ina so in gaya duk 'yan jam'iyyar APC da suke Kano, da su wanda suke sa su, shi wanda yake sa su, ba magana ba ce ta takarar gwamna. Za a zo ai. Manyan su sun san manyan mu, na tsakiyar su sun san mu, na ƙasan su sun san mu, na saman mu, na saman su sun san mu. Mu ne. Ba magana ba ce ta a zo an tara kuɗi, za a zo a zuba kuɗi a budget, za a kuma zuba kuɗi a budget a zo a yi takarar gwamna.
Amma me kake wannan kalamai da kai na a zuwa takarar
Ai kaga ita Kano, ita Kano bari ka ji in gaya ma, ita Kano da ana cinta da kuɗi ai da Ganduje ne zai ci. Shi al'umma, su al'umma Kano kuɗi gaba ɗaya ba matsalar su bace.
yanzu kawun dama tenuwa ɗaya zai dawo takarar gwamnan Kano ko
Wannan abin da Kawu Sumailan yake yi, wannan abin da Kawu Sumaila yake yi na tsayawa idage a ceto haƙƙin al'umma, addinin musulunci a kare mutuncinsa, a kare mutuncin Hausa Fulani, a kare mutuncin masu la ilaha illallah, su al'umma Kano suke buƙata, su al'umma Arewa suke buƙata. Amma mutanen da Alhaji wani wai Ahmad S Aruwa, wai mai magana da yawun APC, Alhaji mutanen da duk duniya ta gani Ahmad S Aruwa ɗin nan shine yake magana da yawun jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Dan majalisa mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Alasan Ado Doguwa, a gaban mutane ita shi idakar. Duniya fa, duk duniya ta ga yadda Aruwa fa Alasan Ado Doguwa ita shi idinga dukansa. Ya je gaban al'umma yana kuka, amma yau ya daɗa komawa gabansa, ya daɗa komawa gurinsa. Suna takarar gwamnan nan Nasir Gawuna a gaban Gwamna Ganduje a cikin gidan gwamnati. Ice tsogumo-gumo yayi yawa, tsogumi yayi yawa. Ahmed Aruwa kai abokina ne, wannan harkar ta tsogumi ta gulma a haƙura haka a daina. To fa irin waɗannan ne suka zo wai suke cewa wai abin da aka yi a budget wai
waɗannan kalamai da kake a gare shi duk dan ya faɗi gaskiya a gare ku ya ce ku abin da ya dace ba ku je ku riƙa tada jijiyoyin wuya a majalisa ba, shi ne za ku biyo shi da kada.
kaga bari ka ji mizanin, kaga idan kowanne ɗan adam ana duba ƙarfin mizanin mu'amalarsa da mutane. In je a ruwa yana da ɗa, yana da jika da shekarunsa, yana magana da yawun jam'iyyar APC a Kano, a gaban 'ya'yansa za a dake shi, a kwaɗa masa tafi, a dalla masa tafi. Wannan mutumin da imare shi i dawo, i ci gaba da dawowa gurinsa kawai saboda ɗan abin mata'i, ɗan abin da zai samu.
Wallahi tallahi da in irin wannan rayuwar, wallahi gwanda Allah bai halicce ni ba. Akan duniya ga 'ya'yana, ga jikokina, ga 'yan uwana, ga dangina. Dan majalisa itashi imare ni duniya ta gani, ai bidiyo kowa ya gani. A matsa ruwan nan fa. Dan takarar gwamnan da ike yi itashi ice wannan harkar gulmar da ake yi a ruwa kabari.
Wai duka ina ka samu wannan labari?
Gashi zahiri ai da mu ake yi, mun gani. Amma magana shine dan ka zo ka ce wai Kawu Sumaila wai ya tsaya yi abin, ai al'umma Kano ta Kudin akan haka suka zaɓe shi. Wannan abin da Kawu Sumailan yake shi al'umma suke so. In kuma za a yi zaɓe so dubu ci dubu, ai an yi. Muna ƙasa fa ba mu da kowa. Local government 16 sai da jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe. Local government 44 babu inda jam'iyyar APC ba ta je ta jam'iyyar NNPP ta je ta ci zaɓe ba.
Wasu cewa suke ku je ku ci gaba da tada jijiyoyin a majalisar, wasu kuma daban suna ayyukan da suke jika makoshin talakawan da suka tura su wannan wakilcin. Kana gani duk da haka wani zaɓen idan ya zo aka za ku majalisar nan bayan doka ne ke kare wa talakawa yawa?
Ka ga ba maganar jika makoshi ba ce. Al'ummar mu yanzu ta kai wayya za mu zamo tumakai kawai sai dai mu ci abinci mu shiga ban ɗaki.
To me ake buƙata a Najeriya?
Ba ya bari ka ji, ba mu da future. Kawai shikenan na tafi sanata na danna naira biliyan 10, na danna biliyan 50, na danna biliyan kaza. Duk fa 'yan majalisun nan waɗannan da suka zo suke ta wannan ƙaryar, kowa mun san abin da ya sa a budget. Ka jira ɗaya bayan ɗaya, muna jira daga cikin yaran su wani ya ƙara dawowa ya taɓa Kawu Sumaila. Za mu ɗauko budget ɗin, kowa za mu faɗi abin da ya sa a cikin budget ɗin, kuma ije iko a koma mazaɓinsa, al'ummarsa su je su duba su gani abin da ya sa ɗin ya yi. Ka zo kana magana wani ɗan majalisa ya bayar da buhun shinkafa. Kawai an maida al'ummar mu dabbobi da kamun ci kawai mu tafi ban ɗaki. Ba mu da future. Kowanne yanki suna zuwa suna gina future al'ummar su, mu sai dai ginin ci. Mun zama ma ba mu da basira, ba mu da ilimi, jahilci ya yi wa al'ummar mu yawa. Kawai sai dai a baka buhun shinkafa a raba kwano uku uku, a turo ma da 10,000 20,000. Kawai shikenan abin da al'ummar mu za mu ci gaba da zaɓe mu yi. To magana ce ake ta takarar gwamna.
Yanzu
Akwai wani wanda duk kaga wannan abin da ake yana nan, yana Abuja, yana danna kuɗi, zai zo yi takarar gwamna a APC. Allah ya kai mu lokaci. Za mu zo mu faɗa wa yankinka daga zamanka sanata zuwa yanzu biliyan nawa ka karɓa, tiriliyan nawa ka karɓa, sai su kuma al'ummarsu. Saboda yankin akwai masu ilimi, akwai matasa waɗanda suke da digiri da masters da diploma da professors da makaranta alkur'ani, masu rubuta alkur'ani da ka, da masu karanta littattafa na musulunci da ka. To duk za mu zo za mu ɗauko daga lokacin da ka zama sanata a wannan yankin, za mu ɗauko adadin kuɗin da ka sa a budget, sai al'ummar yankin su kuma sai su je su duba su ga shin abin da kake ba su ya yi daidai ko kuma alakora kake ba su. Mu wannan rigimar ba ma buƙatar daidai da ƙofa allura a rufe ta, so muke a ci gaba da yi. Kuma al'ummar Arewa muna goyon bayan Sanata Kawu Sumaila, al'ummar Kano muna goyon bayan Sanata Kawu Sumaila ya ci gaba da kare yankin Hausa Fulani, ya ci gaba da kare masu la ilaha illallah da 'yan abokanan zaman mu Kiristoci na yankin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Muna goyon bayan Kawu Sumaila.